Assalamu alaikum, bienvenue dans notre chaîne Makaranta TV pour apprendre le français en langue Hausa facilement. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kuna nan cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya, Allah ya saka, amin. To kamar kullum yau ma kuna tare da Abdulmajid domin ya karantar da ku yaren Faransai da harshen Hausa a cikin sauƙi. Kusan zan sa wannan darasin suna faɗuwa ta zo daidai da zama, sai dai kuma na sa a titre ɗin ba zai fito da kyau ba, abin da ya sa saboda wannan conjugaison ne. Da a ce dialogue ne to zan saka mishi faɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda darasin da na yi na shekaran jiya akan verbe discuter, to na sa a raina cewa darasi mai zuwa zan ɗauko kalma ɗaya a cikin na deuxième groupe. Kusan français yana da premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe. To nace zan ɗauko wata kalma cikin deuxième groupe, zan yi conjugaison ɗinta domin ‘yan uwa su fi fahimtar. Wani gu za ka ga an sama wata kalma da S da E da E da T, wata kalma kuma sai a sama E, wata kalma a sama E da S. To in an muna haɗawa da waɗannan za ku fi saurin fahimta. Sai kuma wani ɗan uwa gashi shi ma ya rubuto inda ake rubuta ra'ayi, ya ce Abdulmajid, don Allah ka yi mana conjugaison na kalmar choisir da kuma tomber. To kun ga abun kaman shi ne za a ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Da farko kalmar tomber kaman faɗuwa, na faɗi ko za ka faɗi. Sai kuma shi gashi ma na sa ran cewa zan yi wata kalma cikin deuxième groupe, shi kuma sai ya haɗa da choisir, sai kuma ya kawo tomber. Kun ga abun kusan uku ne ya zamto ɗaya. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, restez avec moi jusqu'à la fin. On va voir présent, passé composé, futur. Za mu karanci présent wato yanzu, ko mu ce kai tsaye, ko mu ce kai tsaye ko yanzu, passé composé abun da ya wuce, futur abun da zai zo nan gaba. Idan yau ne farkon haɗuwarka da wannan tashar, sunana Abdulmajid, ina koyar da yaren Faransai da ɗan dabaru kaɗan-kaɗan da yaren Hausa wanda za su sa ka fahimci yaren Faransai cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan ba ka yi abonnement ba, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki darasi zai iso gare ka. Sannan na sa akwai wasu waɗanda kullum kuna kallon darasi na kuma ba ku yi abonnement ba, to ya kamata ku taimaka ku yi abonnement domin darasin ya faɗa muku a kan lokaci. Na gode, kada ku gajiya wajen raba wannan tashar zuwa ga 'yan uwa domin su ma su samu su ƙaru da abubuwan da muke koyarwa. Da haka mu faɗo cikin darasin namu kai tsaye. Conjugaison du verbe choisir aux trois temps. Conjugaison da farko, kun ga kalmar choisir kamar kalmar zaɓawa za mu ce ko zaɓe, zaɓa kaman ka zaɓi abu. To nan za ta yi maka magana kaman kana kan zaɓen shi. Nan za ta yi maka magana kaman ka riga ka zaɓa. Nan kuma za ta koyar da kai kaman wato za ka zaɓa a nan gaba. Kun ga shi ne aka ce temps kaman lokuta guda uku. A yanzu ko mu ce zahiri, abun da ya wuce da abun da zai zo nan gaba. Shi ne ma'anar conjugaison du verbe choisir aux trois temps. Wannan kamar ni kenan nake magana. J'ai choisi. J'ai choisi, ina zaɓa. J'ai choisi, ina zaɓa. Wannan S ɗin shi kaɗai ne kamar z, z yawanci in yana tsakanin voyelle. Ga waɗanda sun daɗe suna tare da ni sun san ko meye voyelle, to E ita ma tana cikin voyelle. Sannan yawanci da yana tsakanin su za ka ji z, z, ok? J'ai choisi, ina zaɓa. Wannan B kuma ta yau ta Hausance duka kun ganta nan ba, ba. To dole in dai B ne kuma tana so ta zamto ba, zaɓa. To dole za ka ɗan ja mata wani abu. Ina fatan kun fahimce ni. Tu choisis. Tu choisis. Kana zaɓa. Tu choisis. Kana zaɓa. Il choisit. Il choisit. Yana zaɓa. Ko elle choisit.
Tana zaɓa, kamar mace kenan. Il choisit, yana zaɓa. Elle choisit, tana zaɓa. Sannan wannan tu choisis, in kana magana da mutumin ka na biyu ko namiji ne za ka ce tu choisis, kana zaɓa. Amma mace kawai za ka ce tu choisis, kina zaɓa. Ok? Nous choisissons. Nous choisissons. Nous choisissons. S guda biyu za su zawo kamar S. Wato amma in ɗaya ne zai zo Z. Ok? Nous choisissons. Nous choisissons. Ok? Muna zaɓa. Muna zaɓa. Vous choisissez. C'est la même chose. Double S. Nous choisissez. Kuna zaɓa. Vous choisissez. Kuna zaɓa. Ok? Ils choisissent. Ils choisissent. Elles choisissent. Suna zaɓa. Il y a Abdulmajid Damsa, il y a Zayanu, Sani, Umaru, Zainab et tout. Mais elle, wannan ta mata ne. Idan ka ga wannan elle, to babu namiji a ciki. Ok? Elles choisissent. Suna zaɓa. Wato zan samu muku wasu kalmomi wanda za su fito muku da wannan darasin da kyau. J'ai choisi un livre. J'ai choisi un livre. Ina zaɓar livre guda ɗaya. Idan kuma muka ɗauko nous, nous choisissons nos vêtements. Nous choisissons nos vêtements. Muna zaɓar suturarmu. Vêtements ita ce sutura. Ok? To, za mu dawo a cikin passé composé. Duk sanda aka ce muku an zo conjugaison ɗin kalma kuma akan a ɓangaren passé composé, to kuma yi da hankali wajen AI, AS. Wannan A simple ba ta da komi. Nous avons, vous avez, elles ont. Kuma yi da hankali sosai, idan ka riga ka gane waɗannan, to sauran abin ba zai baka wahala ba insha Allah. J'ai choisi, j'ai choisi, na zaɓa. J'ai choisi, na zaɓa. Tu as choisi, tu as choisi, ka zaɓa, ka zaɓa kenan. Il a choisi, elle a choisi. Il a choisi, ya zaɓa. Elle a choisi, ta zaɓa. Nous avons choisi. Nous avons choisi. Mun zaɓa. Nous avons choisi. Mun zaɓa. Mu kenan gaba ɗayan mu. Ok? Vous avez choisi. Vous avez choisi. Kun zaɓa. Kun zaɓa. Ils ont, elles ont. Ils ont choisi. Ils ont choisi. Elles ont choisi. Sun zaɓa. Wannan elles mata ne, nan kuma ta haɗa kowa da kowa. To haka zalika nan ma zan samu kalmomi ɗaya ko biyu wanda za su fi fita muku da abin da ake nufi da passé composé, mais avec ceux qui sont nouveaux dans cette chaîne. Ga waɗanda mun daɗe muna tare da su, sun riga sun san ko meye passé composé, sai dai idan yau ne haɗuwarka da mu, to za ka ce meye ne passé composé. Yau zuwa gobe, insha Allah za ka fahimci ko meye passé composé. Ina shawartar ka kada ka fice ba tare da ka yi s'abonner ba, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki darasi zai iso gare ka insha Allah. J'ai choisi le français à l'école. J'ai choisi le français à l'école. Abin da ake nufi kaman akwai wani gu in ka je makaranta To za a haɗa maka wani yare. Za a ce gashi ka zo karatun English ko, to muna koyar da Jamananci ko dai ko Larabci da wani yare da Faransai, to wanne ne kake so? To kamar in ka riga ka zaɓi Faransai shine j'ai choisi le français à l'école. Na zaɓi Faransai a makaranta, domin ka haɗa da wancan makarantar taka. Nous choisissons un bon endroit, wato mun zaɓi wani guri mai kyau kenan. Endroit kamar shine kamar wuri, wuri haka. Nous avons choisi un bon endroit, wato mun zaɓi wani guri mai kyau. Ok? Sai kuma mu dawo akan futur, kamar abin da za ka yi shi a nan gaba kenan. Je choisirai, je choisirai, zan zaɓa. Tu choisiras, tu choisiras, tu choisiras, za ka zaɓa. Tu choisiras, za ka zaɓa. Idan kamar mace ko namiji duk za ka yi magana da tu. Ga na biyunka a Faransai ba shi da bambancin kina ko kana. A Hausanci ne kana zaɓa, kina zaɓa. A Faransai kawai in ka ce tu shikenan. Mace, namiji ya danganta tsakaninka ga waɗanda kuke magana da shi, tun daga ka gashi zai sani in namiji ne ko mace ne. In dai ka ce tu, to shikenan, mutum na biyu kenan. Tu choisiras, za ka zaɓa. Il choisira, zai zaɓa. Il choisira, zai zaɓa. Elle choisira, za ta zaɓa. Ok? Nous choisirons. Nous choisirons, za mu zaɓa. Nous choisirons, za mu zaɓa a nan gaba kenan. Ok? Vous choisirez. Vous choisirez, za ku zaɓa. Za ku zaɓa a nan gaba. Ils choisiront. Ils choisiront, za su zaɓa. Yanzu in Hausance ne da za su zaɓa, ko mata ne ka ce elles choisiront, za su zaɓa. In ma maza ne ka ce ils choisiront, za su zaɓa. Amma a Faransai akwai bambanci. Idan mata ne dole za ka sa elles in su ne zalla. Idan kuma akwai kowa da kowa ciki, mata ne maza, to za ka sa wannan ils, wato ELS. Ina fatan dai kun fahimce ni. To alhamdulillah, yan uwa, gashi nan mun kawo ƙarshen darasi na verbe choisir au trois temps. Idan kana da wata kalma wanda kana so a yi maka conjugaison, za ka iya rubutawa. Idan déjà bidiyon yana nan a wannan tashar, zan gaya maka. Idan kuma babu shi, to za mu yi ƙoƙari insha Allah darasi zai kawo mu kai karanto ta kamar yadda muka karanci waɗannan. To da haka, ga waɗanda suna jin yaren Faransai kuma ba sa magana, dan na sa koyon su suna ji amma su shiga cikin mutane su yi magana abun yana ba su tsoro. To ina gayyatar ku da ku kalli wannan bidiyon, lien ɗinsa yana ƙasa. A ƙasan sunan wannan bidiyon akwai lien ɗin shi da kun taɓa, insha Allah na samu dai wasu dubaru wanda dai in ka bi darasin nan ka kwantar da hankalinka, to za ka san yadda za ka fara magana da yaren Faransai muddin dai kana ji. To don haka ‘yan uwa, ga waɗanda suke kallon darasi ba su yi abonnement ba, ku yi ƙoƙari za ku yi abonnement, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun darasi kai tsaye. Idan kuma yau ne farkon haɗuwarka da wannan tashar, haka zalika ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner ko in ce subscribe, don akwai na san wasu waɗanda suna ɓangaren English suna amfani da subscribe. Sai ku yi ƙoƙari ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki darasi zai iso gare ku insha Allah. Da haka ina ce muku au revoir, au prochain cours.